وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a sabon darasin namu a cikin littafin Taisir Mustalah Al-Hadis. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin al-ahadith al-ahad a cikin rabe-rabensa na mashhur da aziz da garib. Wannan yau muna ɓangare na uku, kamar yadda malam ya kawo al-mustafid. Al-mustafid, alif lugha, al-mustafid lughatan is fa'il min istifad mushtaqun min fad al-ma' wa summiya bidhalika lintisharihi. Ba اختلف في تعريفه على ثلاثة أقوال، وهي: الأول هو مرادف للمشهور، الثاني هو أخص منه لأنه يشترط في المستفيض أن يستوي طرف إسناده ولا يشترط ذلك في المشهور، الثالث هو أعم منه، أي هو عكس القول الثاني. Wannan shine karatun namu na yau. Wato wannan al-mustafid ɓangare ne na hadisi mashhur. Kamar yadda muka ba da bayani a darasin da ya gabata, al-mashhur ana kiran shi mustafid kuma ana kiransa al-mashhur. To amma ita kalima al-mustafid gaskiya inda al-muhaddisin ba kowa ce, daga baya ne. Al-fuqaha wal usuliyun sun fi amfani da kalimar hadisi mustafidi sama da masu hadisi. To saboda haka kalimar daga baya ta faru wannan istilahi ne. To akan haka al-mustafid za mu yi bayani a kansa a yau da kuma misalinsa. Al-mustafid ma da ya ce alif lughatan ism fa'il, mustafid ism fa'il ne min istafada. Wato kana cewa istifada, misali istafada yastafid. To wannan kalima kama ka ce abu ya zubo, mushtaqqun min fadal ma, kama ka ce fada yafidu faidan wa faiduda, bi ma'ana idza kasura hatta sala ala daffati alwadi. Abinda ake nufi, idan abu yayi yawa ya zubo, yayi yawa yayi tumbuɗi haka kamar ruwan teku, ruwan gulbi, ruwan menene, to wannan tumbuɗi shi ake kira ifada. Kuma kaga thumma afidu min khais afada nas, bi ma'ana ku tunkuɗo ku zubo da yawa ta inda mutane suka zubo. So wannan sufaye kamar 'yan Tijjaniya suna amfani da wannan kalima ta faida. Faida kalima ce kamar zubowa. Duk da yake wannan kalima su ma, kamar yadda nake, mustafid a wurin almuhaddisun ahlul hadis ba kowa ce. To ko a Tijjaniya ita ma faida ba kowa ce, domin kamin Inyasi babu faida. Inyasi shine ya fara faida, kamin shi babu wannan. Abin da ya haɗa shi faɗa da malamansa kenan, malaman zamaninsa kamar irin su Sheikh Ahmad Tal, akan wannan abubuwan da ya zo da su na a shiga aljanna da wurwuri nan take nan take, shine faida. So wannan dai kawai just bayani ne na luga nake muku, sai yasa ni kawo muku ma'ana wannan kalmomi din, fada ya fido faidan wa faidana. Kana ji ana cewa ruwa cikowa wannan abu. To shine mushtaqun min fada yafidu, wasu miya bi zalika lintishari, an yi mai suna saboda yawansa, saboda abun ya wasu da yawa, yayi yawa shi wannan hadisi, saboda haka ake kira ne mustafid. Wannan lokacin alif ikhtulifa fi ta'rifi, istilahi an yi saɓani menene ta'rifin sa ala salasati aqwalin, a bisa maganguna guda uku. Wahiya ita ce: al'awwal huwa muradifun lil mashhur. Wato magana ta farko, da hadisi mustafid da hadisi mashhur duka ma'anarsa ɗaya. Duka al-mustafid huwa al-mashhur wal mashhur huwa al-mustafid. Wannan shine magana ta farko, kuma wannan ala ra'ayi jama'atin min al-fuqaha wal usuliyyin da kuma ba'd al-muhaddisin. Kamar yadda na gaya muku, wannan kalima ba kowa ce a wurin su, irin kamar su Abubakar As-Sairafi da kuma Al-Qaffal.
To wannan sun ce da al-mashhur da al-mustafid duka ma'anarsu ɗaya. Na biyu akhassu minhu. Na biyu sun ce a'a, ai istifada mustafid ya yi zama khas daga wannan, daga al-mashhur, wato bai kai yawan mashhuri ba, shi wannan khas ne, khas ne. لأنه يشترط في المستفيد, saboda shi mustafid an shar'anta an yastawiya tarafa isnadihi, dole ne tarafa isnadi al-mustafid su zama daidai. Mun gane ko? Abinda aka nufi su zo daidai shine a samu ittihadin ruwat fi jami'in tabaqat. Amma kaga shi al-mashhur ala aksi zalik, saboda shi mashhur dole ne a samu tafawut bainar ruwat, shi ko wannan sai an samu tasawi fi tarafa isnadihi, tarafai isnadihi, to lokacin yake zama al-mustafid. Wannan shine sharadi, sharadi ne kuma. To saboda haka magana ta biyu a hasu min al-mashhur, saboda la yushtaratu zalika fil mashhur. A mashhur ba a sharɗanta an yastawiya tarafa isnadihi, ba a sharɗanta wannan ba, babu wannan sharadi ne a ce. Amma kaga shi al-mustafid dole ya zama cewa ibtida'u wa intiha'u wa fima bainahuma dole ya zama sawa, shine ka'ida. To wannan kenan. Na uku huwa a'ammu minhu. Na uku suka ce kai ai al-mustafid ya fi ma haɗaɗɗiyar ma'ana bisa ga al-mashhur. Shi ababba mashhur shine akhas a wannan magana ta uku. Ai huwa aksal qawl Thani, wato wannan magana ita ce akasin magana ta biyu. Magana ta biyu sun ce akhasu min al-mashhur, wa magana ta uku sun ce a'am min al-mashhur. To kaga wannan akasin sa kenan. So koya abun ya kasance, shi hadisi mustafid hadisi ne, mun gane ko? Amma shi kanshi akan diba inganci da rashin inganci a cikinsa. Akwai ingantacce, akwai wanda ba ingantacce ba a cikinsa. Akwai sahih, akwai hasan, akwai ad-da'if, akwai kai har munkar, akwai mawdu' ma a cikinsa. Komai ana iya samu a cikinsa. To wannan shine ake kira al-hadisul mustafid. To shi hadisul mustafid, kamar yadda muka ce ana iya samu, me hukuncinsa? Hukuncin hadisi mustafid, kamar yadda muka faɗi, in sahihi ne za a yi aiki da shi, in hasan ne za a yi aiki da shi, amma in da'ifi ne ba za a yi aiki da shi ba. Amma ala ikhtilafin baina ahli hadis, ana aiki da hadisi da'ifi ko ba a aiki. Suna da tafasil a wannan magana, ba kuma lokacin bayanin sa ba. So wannan menene misalin hadisi al-mustafid? Abinda a misalin hadisi mustafid ya jama'a, kamar hadisi guda biyu da ne baku, ikhtilaf ummati rahma. Hadisi ne mustafid jiddan jiddan bain al-ulama wal fuqaha wal muhaddisin. Amma wannan hadisi ne ikhtilaf ummati, kamar yadda muka gaya muku, bai inganta ba, ba ingantacce ba ne. Ko kuma hadisin shi sunan hadisin wannan wanda muka ce afdalul halal ila Allah ta'ala at-talaq, kaga hadisi ne mustafid wa mashhur, ko ba haka ba? So kaga wannan hadisi shi ma bai inganta ba, amma mustafid jiddan jiddan, kowa ya san shi, ya zama mustafid kamar ganin wata. Kaga ana cewa ru'yatu jama'a mustafida, wanda suka gane shi a wurin ganin wata masu yawan yawan gaske. To haka wannan hadisi, amma ga inganci daga annabi ba su inganta ba. To zan ƙara muku guda ɗaya yau, misalin hadisi mustafid inda fuqaha, hatta inda muhaddisin, amma hadisin bai inganta ba. Misali, mukan karanta, akan karanta mana, ko ba haka ba, a babin al'ama wal hurra, sai ka ji an ce talaqul ama tatliqatan wa qur'aha haidatan. Hadisi yana cewa, kamar yadda suka ruwaito, cewa ita boya, baiwan mace, in za a sake ta to saki biyu ne. Kaga ita hurra ana cewa saki uku ne ai ko? At-talaq marratan fa in talaqaha, kaga saki uku kenan ko? To ita kuma boya sai a ce wai sakinta duka duka biyu ne, saki biyu gare ta, sannan shi ma tsarkinta tsarki guda biyu. To wannan hadisi la yasihu an nabi sallallahu alaihi wasallam, ma annahu hadisi mustafid wa annahu hadisi mashhur jiddan jiddan aksar mimma tatawaqqa. Hadisi ne ya yawaita ko ina, Amma wannan hadisi bai inganta ba. To a hadisin mustafida suna nan da yawa da yawa. Zan ba ku misali kamar a masu shari'a, kamar mu da muke shari'a. Hadisan da suke cikin babubukan duka, kamar babin aure, kamar yadda ni ba ku misali na talaqul ama tatliqatan, da duk hadisan da suke cikin wannan babi, banda ingantattu daga cikin su, da hadisan da suke cikin babu isbatun nasab, tabbatar da dangantaka, da hadisan alwaqaf, da hadisan tamlik a babin fiqh nake, da duk masu karatun fiqh, da wannan mafi yawa yawan su ba su inganta ba. Sama abinda malamai suka ce, duk da rashin ingancin su ba shiwa a basu, saboda in an ka basu to za a yofintar da hukunce-hukunce masu yawa. Hukunce-hukunce masu yawa za su, yani adam hujjiyatu yastalzim mafasid kasira fil ahkam, haka suka ce. In ba a yi hujja da su ba, to akwai hukunce-hukunce da yawa za su bata, za a samu fasid fil ahkam. To saboda haka suke hukunce-hukunce da shi a wannan babin fiqh. To saboda haka mun amfana dai, mun san mustafid, mun san asalin mustafid, mun san sabanin da aka yi, kuma mun ba ku misali mustafid da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.